Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imar lafiya da kuma nutsuwa da riskar da mu wato alkhairin da ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam suke riska na hasken soyayya da kuma kwanciyar hankali. Mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya, Allah ya ƙara riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam, ya ƙara tsare mutuncinmu da imaninmu, ya ba mu kariya daga dukkan sharri saboda ƙadarin shugaba alaihi salatu wassalam. A kamar yadda yan uwa suke gani, yau ma insha Allah bi ridallahi wa qudratihi za mu ci gaba da program da muka saba gabatarwa a wannan feji mai tarin albarka a Sankawi Yahaya Sahabi, na wato abin da ya shafi fassarar mafarki. Yau ma idan yan uwa sun kula da wato title ɗinmu, za su ga wato fassara ne na mafarkin karatun Alƙur'ani mai girma a cikin bacci. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, duk abin da za mu yi ba ma yin sadaka. Muna fassara mafarki ne a ƙarƙashin fassarar malamai waɗanda suka wato shahara akan fassarar mafarki, kamar irin su Ibn Sirina, kamar irin su Abdulgani Annabulsi. To yau ma dai insha Allah ‘yan uwa za mu shiga cikin wannan fassarar mafarki a cikin littafin wato Abdulgani Annabulsi, Ta'dirul Anam fi Ta'biril Manam, wanda insha Allah gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu za mu yi bayani ala qadri taqa. Malam ya ce shi abin da ya shafi wato mafarkin karatun Alƙur'ani mai girma, kayi mafarki kana karanta Alƙur'ani mai girma, ko kana wato riƙe da littafin, ko kana karantawa da ka, ko abin da kama da haka, jumlatan ba tafsilan ba, ishara ce ta wato yawan ayyuka na alkhairi da kuma ɗaukakar matsayi da daraja a rayuwar wanda ya ga yana karanta Alƙur'ani mai girma. Idan ka yi mafarki kana karanta Alƙur'ani mai girma, ishara ce ta cewa wato ayyukanka na alkhairi suna in yawa, alhamdulillah, abin da ake nema ya samu. Sannan kuma akwai yiwuwar ɗaukakar darajarka da alfarmarka a cikin al'amuran da kake gudanarwa na rayuwarka ta duniya. Wannan shine abin da wato fassarar mafarkin Alƙur'ani jumlatan yake ɗauke da shi. To tafsilan kuma ‘yan uwa, idan muka yi duba a bisa waɗannan wato tafasir da malamai suka yi, na farko aka ce wato shi Alƙur'ani mai girma ganinsa a cikin bacci har wa yau dai kenan zai iya zama jumlatan, wato karanta shi a cikin bacci ya zamana a ce da ƙur'anin a hannunka. Shi wancan ko da ƙur'anin ko babu, ishara ce ta wato yawaita ayyuka na alkhairi da kuma ɗaukakar daraja da matsayin mutum. Shi kuma wannan idan kana karantawa da littafin a hannunka kana karantawa, to ishara ce ta wato kana yin umarni da kyawawan ayyuka kuma kana hani da kamunana. Waltakun minkum umma kenan, ka shiga cikin wannan. Don haka wato ko dai kana yi ko kuma za ka yi, amma sai a fi kaddara cewa mutum yana kan doron wato aikata hakan. Ya ce kuma wato ɗaukaka ce, riskar farin ciki ne, wato nasara ce a rayuwar mutum, kuma cikar burin abin da mutum yake nema ne. Ya ce idan mutum na'am, idan mutum wato Wanda ya ga yana karanta Alƙur'ani mai girma ba tare da littafin ba a hannunsa, wato hakan yana ba da labarin wato mutum ne mai gaskiya, kuma za a yi masa munafurci a bisa gaskiyarsa da yake aikatawa. Wato kuma mutum ne wanda yake wato ba da haƙuƙuƙ na Ubangiji Subhanahu wata'ala na abin da ya shafi wato amana da shauran abubuwa waɗanda suke wato amana ce a gurinsa, ana so wato ya isar da wannan saƙon. Sannan kuma zai kasance mutum mai yawan jin tsoron Allah Subhanahu wata'ala, kuma mai yawan umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da kamunana. Idan mutum ya ga wato an wato idan mutum ya ga wato an koyar da shi wani abu na Alƙur'ani mai girma, ko an bashi wani abu na abin da ya shafi wato Alƙur'ani mai girma, ko an saukar masa, wato kamar misali mutum ne ya karanta Alƙur'ani mai girma, a wannan karatun da sai ya karanta wata aya wacce take ishara akan wato azaba, wannan yana ba da labarin cewa akwai waɗansu munanan ayyuka da yake aikatawa, ana masa ishara lallai waɗannan ayyukan ya yi gaggawa ya guji waɗannan ayyukan. Sannan idan ya zama na aya ce da take ishara akan ne wato ni'ima, bishara da ni'ima, wato ishara ce ta cewa wannan mutumin wato a ayyukansa wato zai riski muradinsa, cikar buri ne, nasara ne a rayuwa, kuma ishara ce ta shi ɗin mutumin kirki ne na aikata ayyuka na kirki, sai ya dage ya ci gaba da wato aikata waɗannan ayyuka na kirki. A taƙaice dai malamai suka ce shi abin da ya shafi wato mafarki na Alƙur'ani mai girma ya danganta da yanayin ayar da mutum ya karanta. Duk ayar da ka karanta sai ka duba ka ga menene fassarar ayar, me wanne irin sako take so ta isar. To saƙon da take so ta isar da shi zaka fassara wa kanka wannan mafarkin. Abinda malamai suka tafi akan sa kenan. Abinda malamai suka tafi akan sa kenan. Sannan malam ya ce wanda ya ga wato wani wanda bai iya karatu ba yana karanta Alƙur'ani, wato ummi kenan. Idan ka ga yana karanta Alƙur'ani a cikin bacci, to ishara ce ta cewa ne wato to wannan mutumin wato zai mutu, zai koma ga Allah Subhanahu wata'ala, zai mutu zai koma ga Allah. Wanda ya ga kuma wato yayi khatama na Alƙur'ani mai girma, wato wala Allah ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, ko kuma ko kuma yadda tsawon guri haka dai ya khatama na Alƙur'ani. Ala ayyi halin dai wanda ya ga yayi saukar Alƙur'ani mai girma a cikin baccinsa, to haƙiƙa yana da tarin lada a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma akwai wani abu a rayuwa da ya jima yana muradin riskar wannan abun, to Allah zai riskar da shi. Wato an ƙaribin a ƙanƙanin lokaci za a riski buƙata, abin da ake nema. Idan kuma ya ga wato mutumin da yake kafiri ne, ba Yahude, yana karanta Alƙur'ani mai girma, to haƙiƙa wannan Ƙur'anin gwargwadon abin da ya ga wannan mutumin yana karanta, gwargwadon fassarar da zai yi wa kansa. Misali sai ya ga yana karanta aya wacce take ishara akan shiga wuta. Ba Yahudin yana karanta ayar da take ishara akan mai shiga wuta, to ishara ce ta cewa lallai akwai waɗansu manya-manyan zinubai da yake aikatawa a rayuwarsa. Ya yi ƙoƙari ya daina wannan, in ba haka ba idan ya mutu a wannan to wutar ita ce makomarsa. Yawwa, wutar ita ce makomarsa. Idan ya ga yana karanta ayoyin azaba, to azaba ce, wato wata iriyar azaba ce Allah Subhanahu wata'ala zai saukar masa a duniya. Idan ya ga yana karanta ayoyi na fushi, wato wani irin abu ne wanda zai zame masa baƙin ciki da damuwa a rayuwa zai same shi. Idan ya ga yana karanta ayoyi waɗanda suke ishara akan rama ko ni'ima, wato Allah zai saukar masa da wata ni'ima ko wata rama a rayuwarsa a cikin mu'amalarsa, gwargwadon abin da wato ayar da mutum ya ga ana karantawa. Wanda ya ga wato yana rubuta Alƙur'ani mai girma, wato a haƙiƙa wato zai fassara, kuma yana rubuta wannan Alƙur'anin mai girma a wato da wani abu wanda kamar a ce kamar taɓo haka, yana yin amfani da shi yana zana wannan Alƙur'ani mai girman, to ishara ce ta cewa ne wato zai fassara Alƙur'ani kuma da ra'ayin kansa.
Yawa, ba da ra'ayin wato magabata ba, ba abin da magabata suka tabbatar zai yi amfani da shi ba, a'a, zai yi amfani ne da ra'ayin kansa ya fassara wannan alƙur'anin. Yawa, amma idan mutum ya ga yana wato yana rubuta alƙur'ani akan ƙasa, a ƙasa ya ga yana rubuta alƙur'anin a zallar ƙasa, to ishara ce ta cewa wato wannan mutumin mutum banza ne, zindiki ne. Yawa, wanda ya ga yana rubuta alƙur'ani mai girma a ƙasa, to ishara ce ta cewa mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Malamai suka ce, a wato Abdulgani Annabilis ya ce wannan mutumin wato ana nufin zindiki ne. Sai ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya ga wato yana so ya haddace Alƙur'ani kuma ya kasa haddacewa, ko ya haddace kuma ya kasa wato karantawa, to wannan malamai suka ce ya haddace Alƙur'anin kuma ya ga uwa bai haddace ba, ya haddace amma ya kasa karantawa, wato ya makale, ya kamar an samu irin wato kamar mutum ne ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, a zo kan wata gaba sai abin ya makale, a ta ma a ta gwagwagwa, abin ya ki zuwa. To a irin wannan ya zamana a ce dai ka haddace Ƙur'ani amma kuma a bacci ga Ƙur'anin kuma ka kasa karanta Alƙur'anin, babu haddan, to ishara ce ta cewa wato mutum zai riski wani mulki ko wani matsayi ko kuma abin da ya shafi wato wata ɗaukaka a rayuwarsa. Wanda ya mafarki wato yana sauraron Alƙur'ani mai girma, shi kuma wannan ishara ce ta cewa wannan mutumin wato zai kyakkyawan ƙarshe a rayuwarsa. Yawwa, kuma zai samu wani irin iko da matsayi a gurin wato wani sarki. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba shi kariya daga sharrin wato masu wato cutarwa a maƙiyansa waɗanda suke yi masa hasada. Wanda ya ga yana karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma, ya san abun ko bai san shi ba, ya iya fassarawa ko bai iya fassarawa ba, idan mara lafiya ne, Allah subhanahu wata'ala zai warkar da shi daga cutar da take damunsa. Wato to, ‘yan uwa, wanda ya ga yana karanta Alƙur'ani mai girma kuma wato ya iya karanta Alƙur'anin ko bai iya karantawa ba, ya san ayar ko bai san ayar ba, ya iya fassara ko bai iya fassarawa ba, malam ya ce ishara ce ta cewa wato mutum zai samu wata iriyar ɗaukaka a rayuwarsa. Saboda shi Alƙur'ani mai girma ga baki ɗayansa ɗaukaka ce, alkhairi ne, arziki ne. To idan mutum ya ga yana karantawa, wato zai fita daga damuwa. Idan wanda ake bi bashi ne, Allah zai yi masa mafitar da zai biya wannan bashin da ake bin sa. Yawa, idan kuma ya zamana wata iriyar damuwa ce ta kunci da damuwa mutum yake ciki, wato Allah subhanahu wata'ala zai yi mafita, za a samu wato mafita daga wannan damuwar da ake ciki da kuncin da ake ciki a albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kasance talaka, Allah zai wadata ka. Idan ka kasance wanda ake bin sa bashi, Allah zai kawo mafitar abin da za a biya bashin. Idan ka kasance ɗaya daga cikin wato mutanen da suke kamar abin da ya shafi alƙalanci ko kuma abin da ya shafi kamar a lawyers haka, to wato za Allah subhanahu wata'ala zai baka iko ka dinka wato tafiya akan doron gaskiya. Akan doron gaskiya da kuma riƙon amana. Idan mutum ya yi mafarki wato yana karanta Alƙur'ani mai girma da wani sautin murya mai daɗi, ko ya ji ana karantawa da wani sautin murya mai daɗi, ishara ce ta cewa Wato zai samu wata iriyar buwaya da ɗaukaka, zai samu wata iriyar shahara a cikin rayuwarsa ta duniya, kuma Allah subhanahu wata'ala zai riskar da shi dukkanin burikan da yake wato neman ya riska a rayuwarsa an ƙaribin, a ƙanƙanin lokaci ba da nisa ba. A taƙaice yan uwa, za mu taƙaice wannan fassarar mafarki. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama, za mu ci gaba da wato wannan fassara ta mafarki a gwargwadon iko. Kamar yadda yan uwa suke gani a kai tsaye, wato kamar yadda kuke gani a bayana, wannan da kuke gani wato sabulu ne na abin da ya shafi wato karya sihirin jiki, warware binne. Idan mutum yana fama da lalacewar harkokin kasuwa ko matsalar aljanu ko abin da ya shafi wato rashin lafiya majahuliya, za a yi ta fama da ita, a je asibiti a auna ba ciwo, a dawo gida cuta ta faman damuwar mutum. To albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam, wannan sabulin akwai hayakinsa da ake amfani da shi, kamar yadda kuke gani akwai hayakinsa yana nan sama wanda ake amfani da shi, ana taimakawa. Kuma alhamdulillah gwargwadon iko Allah yana bawa ‘yan uwa lafiya, ana samun waraka, ana samun waraka. Sannan akwai abin da ya shafi kamar mata, musamman mata da suke fama da irin su jinniyul ashiq da abin da kama da haka ne. Akwai irin su jinniyu nafitul wa'ad, akwai jinniyu fasidul amal. Duka zaka ga kusan da yawa a cikin wato al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu zaka ga mutane ana fama, wani abin zaka ga harkokin kasuwa sun tsaya, duk mu'amalar da ka shiga sai kaga ta lalace. Idan ana yin mu'amala ana samun nasara da rinjaye ma kai aka shigar da kai, to harkar ba za ta yiwu ba, za ta lalace. To da yawa zaka ga wani zubin aljanu ne suke shiga cikin al'amuranmu sai su wato lalata harka. Fasidul amal, jinnu fasidu, jinniyu fasidul amal kenan. Aljanu masu shiga mu'amalolin rayuwar mutum su lalata mu'amala. To da yawa su ne suke taka rawa wajen wato haddasa husuma da kuma lalata mu'amalolin kasuwancinmu da shauran abubuwa, saboda su Allah ya ba su wata iriyar dama ta shiga jikinmu, ta shiga al'amuranmu, su cutar da mu, wato wacce mu Allah subhanahu wata'ala bai ba mu irin wannan damar da ya ba su ba. Kowanne da irin damar da aka ba shi. Iyakaci dai ‘yan adam an fifita su akan wato an ba su wata iriyar dama wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce suna da kima, suna da daraja. Yawwa, don haka har ma ya ce ya karrama su, ya mutunta su, ya kimantar da su. To ala ayyi halin da yan uwa, shi wannan sabulu da kuke gani yana amfani akan matsalar jinnu, wato ko da ba na ko da jinniyu na kitul wa'ad ne wanda za a yi ruqiya ya fita gobe jibi ko shekara ɗaya ko wata ɗaya ya kuma dawowa, a yi ta fama, an a yi ta fama, a yi ta fama. To idan an yi amfani da wannan sabulun, wanka ake yi da shi, turaren kuma hayaki ake yi da shi. Yawwa, sai kuma abin da ya shafi wato idan kun kalla wannan layin za ku ga gashi nan magunguna ne na zallar garika na gargajiya, tun daga abin da ya shafi wato ɓangaren basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon shuga, HIV and AIDS, maganin ƙarfin maza, ƙara girma da kauri da ni'ima. Duka ‘yan uwa muna ƙoƙarin taimakawa, muna ƙoƙarin taimakawa, kuma muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya, godiya. Allah yana riskar da mu sirrin dacewa a cikin wannan mu'amala da muke yi. Da haka ‘yan uwa, a Sankawi Native Medicine mu ne muke harhaɗa waɗannan magunguna da shauran ayyuka da muke na harkar addu'a, tun daga kan saukar Alƙur'ani mai girma har ya zuwa abin da wato alaƙa ta ƙullu kuma ta yi ishara akan abin da ya ƙullu a tsakaninmu da ku. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Sankawi Native Medicine Kano muna tura saƙonninmu a ko'ina a cikin duniya da kuma wato ƙasarmu ta Najeriya da shauran ƙasashe duka. A Kano muna da agent wanda idan alaƙa ta ƙulla tsakaninmu, to ka ba mu full address naka, za mu ba da saƙo kuma ya je har ƙasar da kake ko garin da kake, insha Allah. Don haka nambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu domin kulluwar alaƙa tsakaninmu shine 070 666 77916, 07066677916.
Wannan ita ce lambar da za ku iya yi mana magana ta WhatsApp, musamman waɗanda suke a ƙasashen waje. Sannan kuma za ku iya kiran mu direct kira ta wannan lambar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.